الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وأنا أقول.
Alƙali ya ce ni ko ina cewa
إن قريشا قد رمت نبينا بكل ما افترته.
Ƙuraishawa sun dangana ga shugabanmu abinda duk suka sami ikon dangana masa. Sun ƙagi abubuwa na sharri na bala'i. Duk shugaba fa yana cewa a shaddun nasu bala'an al'anbiya'u, mafi tsananin gamuwa da masifa a duniya annabawa. To ya kake ganin shugaban annabawan kuma? Gogayyar da wa inna quraishan kazzabuhu wa harabu wa inna quraishan ayyabuhu wa saggaru. Duk sun masa kamal. Babu wani makhluki a duniya da ita ba gamuwa da tashin hankalin ɗan adam irin yadda shugaban halitta ya gamu da bala'in Qurayshawa. Na sha hakaita wa 'yan uwa a nan, shehi yana gaya mana ya ce wa'annan mutanen da annabi ya fito a cikinsu, gwara a haɗa ka da mutum miliyan ba su ba, da a haɗa ka da mutum uku a cikinsu. Shehi ya lissafa mana yake cewa, ya ce kaga Abu Jahil, kaga Walidu ɗan Magira, kaga Asi ɗan Wa'ili, kaga Aswad ibn Abdul Yagus. Yace waɗannan, ya ce in ba sai da wujudu ba, ba mu iya tunkararsu, ba mu iyawa da su. Amma da idin gama jajjawa da su sai da ishare su daga doron ƙasa gaba ɗaya. To wayannan mutane ba irin abin da ba su gaya ma ba, suna faɗa Allah ina cewa ƙarya kuke, ba haka yake ba. Su ce ai shi zancensa zancen bokaye ne, ci kai ƙarya kuke, wa ma huwa bi qawli kahin, ai zancen mawaƙi ne, ce wa ma huwa bi qawli sha'ir, ai ga baki ɗaya ma ba annabi ba ne, ce ƙarya kuke, yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Wallahi kai annabi ƙarya suke yi, kai annabi. Abu Jahil ya zo ya ce wallahi inna la nukazzibuka ya shugaba Muhammadu, wallahi mu ba ma ƙaryata ka. Allah ya saukar da aya ce fa innahum la yukazzibunaka. Ka ji na gaya ma ba, ai ba zai su ƙaryata ka ba. Kai a zatin ka ba wanda ya isa ya ce zai ƙaryata ka. Haka ne. To sun jefe shi da abubuwa iri-iri malam, sun dangana masa abubuwa. Ranar fada shugaban talikai ya shigo daga yaƙin Uhudu, jikinsa jini ne ko'ina. La ilaha illallah. Na Aisha ta ce ban taɓa ganin musifar bala'in duniya da bala'in rana irin ta yau ba. A jinin yake murmushi yake cewa baki ganni a sanda ina maka ba ne Qurayshawa sun kewaye ni, da kin ga abin da aka yi min a yau mai sauƙi ne. Ta sha wuya duk dan wai mu huta fa imana isha wahalar nan, ba dan kansa isha wuyan ba, a'a dan mu mu huta ya sha wannan bala'in wahalar. To sai mu taimaka salati, mu ta ƙaunarsa. Ya ma gaya mana ya ce la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ku so ni, ku so ƴaƴan ɗakina, ku so sahabbaina, duk abin da ya kusance ni ku so wannan abu. To haka ne.
وعير كفار الأمم أنبياءها بكل ما أمكنها واختلقته.
Kafiran al'ummatai sun aibata annabawansu da duk abin da suka samu dama Su aibata su da shi da duk kuma abin da suka samu dama su ƙaga su jefa wa annabin nasu. Ba irin abin da ba su yi ba. Annabi Musa ba irin wahalar da bai sha ba. Annabi Isa ba irin wahalar da bai sha ba. Dama shi a ƙa'ida wannan sirri, in dai an ɗauke shi za a sha wahalar bil'adama, za a sha wahalar ɗan adam. Saboda shi sirrin zati ne, ita kuma duniya tana kishiyantar lamarin Ubangiji. Lamarin duniya yana kishiyantar lamarin Ubangiji. Isa 'yan duniya wadinsu daban, mutanen Allah wadin da suke rayuwa daban.
Mimma nassa Allah ta'ala alaihi.
Na daga abin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya nassanta shi a kansa.
Aw naqalatu ilayna ruwatu.
Ko kuma masu ruwaya suka cirato shi zuwa gare mu.
ولم نجد في شيء من ذلك تعييرا لواحد منهم برفضه آلهته.
Amma a dukkan abin da aka jefa wa annabawa da duk abin da aka dangana ga zatin manzan Allah, ba a taɓa jin an ce kafirai su ce ai da gunki kake bautawa ka dawo kuma kana cewa a ce Allah ɗaya ne. To ba a samu wannan labari ba, ba a samu ba. Ai su daban Allah yake yin su, ai ba ma su ba, ai duk salihan bayi malam akwai alama a ƙarƙashin su wallahi. Duk wanda zai zama wani abu a duniya ta ɓangaren lamarin Allah, sai kaga Allah ya sa wata alama tare da shi. Yanzu Shehu Tijjani ba alama aka sa ba, ya haddace Ƙur'ani yana ɗan shekara 7. Shekara 7 an gama iya magana ba, amma a shekara 7 nan ya haddace Ƙur'ani minal fatihati ilan nas. Shekara 7 fa ya haddace Alƙur'ani. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana ɗan shekara 21 ya yi Ruhul Adab lima hawa min hikamin wa adab. Wannan ba alama ba ce? Alama ce ta nuna wannan nan gaba zai zama wani abu. Yana ɗan shekara 21 nan ya yi Nurul Basar fi siratu Sayyidul Bashar, ya yi littafi a waƙe na tarihin manzan Allah wajen baituka 100 nawa haka i kawo su. Da alama ce. Wani kuma ba ma wani abu zai ba, a siffarsa ce za ka gan shi na Allah ne. Ba za ka gan shi da wasa ba, ba za ka gan shi da komai ba. An ce da wani bawan Allah, wani ya ce da su ku tafi ku yi wasa. Sai yara suka tafi ri, ya ce amma ni ina ɗan shekara 5, ya ce to ai ni ba a halicce ni don yi wasa ba. Daga cikin akabirar rijali, ina jin Shehu Ibn Nasirin Addir'i wanda aka yi wa daliyan nan, yau wato shi ne ya faɗi haka, ina ɗan shekara 5. To haka ne, balle Kamilu Zati wanda tun yana gidan na Halima aka zo aka yi mashakku, duk kamala da martaba ta da'irar walitaka ba a yi musu shakku sadari, ba a tsaga musu ƙirji. Ba wani annabi da aka taba tsaga wa ƙirji sai Annabi Muhammad. Shi ne aka tsaga kirjinsa, aka tsaga kirjinsa, aka fito da wani abu daga ciki. Masana suka ce to yanzu wannan menene? Aka ce sirrin rayuwar ɗan adam ne. Karka ce wai ai jikin zatin annabi ba ta waya. Sai aka buɗe ƙasa, sai aka saka a ciki. Daga jikin zuciyar annabi aka ciro, sai aka saka a cikin ƙasa, sai aka mayar aka rufe. Sai ga man fetur ya tabbata, sai ga gwal ya tabbata, sai ga diamond ya tabbata. Sai kowace ƙasa in dai ɗan adam zai rayu a gurin, sai a sa wani baramu inda za su rayu da shi. Don ka gane sha'anin shugaba. Manzo Allah ba wasa ba, sallallahu alaihi wasallam.
وتقريئه بذمه بترك ما كان قد جامعهم عليه.
Kuma sannan wato ba a samu wani kafiri ya ƙwanƙwashi wani annabi ba da cewa ina zarginsa da barin abin da da ya kasance tare ike yi da su. Bai taɓa yin haka ba. Shugaba bai taɓa zuwa gun kafirai ba. Shi Allah daga Allah ne kawai. Shi yasa za ka ga duk ko a da'irar annabtan ya bambanta da sauran annabawa. Yanzu Annabi Musa lokacin da ije ganawa da Allah, ba Allah ne ce wa ma tilka biya minika ya Musa, me a hannunka? Ya ce hiya asaya, sandana ne ya Ubangiji. Ya faɗa abin da duk ya faɗa, sai Allah ya ce jefar da shi gabana. Ya jefar da sanda, sai gashi ya zama ƙasaitaccen maciji mai sara. Ubangiji ya ce khuzha wala takhaf, je ka kama shi, kaka ji tsoro, ba komai. Amma fa da an ce kuma walla mudbiran, ya juya mana. Allah ya ce tsaya, inni la yakhafu ladayyal mursaluna, ni ba a jin tsoro a gabana, manzanni ba sa tsoron komai, je ka kama shi. Yanzu ka iya kama, ka je ka kama maciji a gabanka kuma irkiɗa ina sanda ya koma maciji, ka iya kusanta wannan guri? To kaga a da'irar annabta da sirrin ɗaukan sirri, iyakan mukamin Annabi Musa ke. Amma sai da lujudu fa, ai shi malam ce masa aka yi abin da za ka yi yanzu sai wa'annan masu kashe mutum ɗin, su Abu Jahil, masu sawa a kama mutum a yaga shi gida biyu, masu cin zalin al'umma, masu ƙwace, sun taru a gaban Ka'aba. Duk wani mutum wanda yake son ya tsira da ransa baya kai kansa gurin nan. Ubangiji ya ce ka tashi yau ka je gabansu, kai ba maciji za a sama ba, wa'annan masu bala'in da suka ninka maciji sau miliyan 1000, gabansu za ka je ka ce ƙul ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai, la a abudu ma ta abuduna, wala antum abiduna ma a abudu, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a abudu, lakum dinukum waliya din. Allah ya ce ba zama za ka yi a gida ba, tashi za ka yi ka je gabansu za ka gaya musu. Ba a taɓa yin rana kamar haka ba, ba a taɓa yin mashadi mai ban tsoro irin wannan ba. Kuma ya tashin ya je gabansu ya ce ya ayyuhal kafiruna. A ran nan aka sha talayi, sai ka gaya musu ruhinsu na kulle shi, ba za su ƙara imani ba. Kamar yadda kai na buɗe ƙofa, in dai ana son a sadu da ni, kai za a biyo. Ke la abudu ma ta abuduna, har abada ba zan bauta wa kafiri gunki ba. Wala antum abiduna ma'ab, kuma yanzu da nake gaya muku yanzu, komai hawa da faɗuwar da za a yi ba za ku shiga addinin musulunci ba. An hallaka ku, an gama da ku. To kaji fa. To ba a taɓa samun ranar da suka ce wai da yana me zai yi da gunki, wanda shine malamin halitta gaba ɗaya, wanda halarar zatin take cewa arrahamanu fas'al bihi khabira. Kana so ka san ni arrahamanu, in ji Allah. Allah ya ce to ka saurara kai bawan Allah, zan haɗa ka da wanda zai gaya ma waye ni. Ce ga khabiru nan, babban gwani kenan, babban malami, shine Annabi Muhammad. Allah ne fa ya gaya mar haka malam. Musa mutane su shiga hankalinsu akan annabi, su nutsu, dan tafiyar tana da nisa, ƙarfin tafiyar ba na lafiya ba ne malam. Zaka ji yana cewa ƙaribul madalin naziri na ba'iduhu. Annabi mai A zahiri kama a kusa yake wallahi, amma fa in ka buɗe ɗaya shafin, ashe ma ba a taɓa ganinsa ba ƙwarai, saboda nisa, sallallahu alaihi wasallam.
ولو كان هذا لكانوا بذلك مبادرين.
Inda a ce an samu ranar da ibauta wa gunki, to ai da su kafiran sun kasance masu gaggawa da kawo masa hujja da cewa kai da kake bauta wa gunki a jiya, kuma yanzu ka zo ka ce mu koma bautar Ubangiji ƙwaya ɗaya.
وبتلونه في معبوده مهتجين.
Kuma da sun kafa masa hujja da caccanjawarsa cikin abin bauta. Shugaba ya ce Allah ɗaya ne tak. Saboda haka wannan ahadiyar ike kora mutane zuwa kanta.
ولكان توبيخهم له بنهيهم عما كان يعبد قبل أفزع وأقلع في الحجة.
To ai da urustawarsu gare shi da hana su da yake yi kan abin da suka kasance suna bautawa gabanin wannan, to da sai ya fi muni, ya fi kuma yanke hujja, ta ce da da kai muke bautan nan, kuma ka janye yanzu ka dawo ka ce wannan abin bautar ba shine daidai ba, sai wanda ka faɗa yanzu. To shi sa annabawa kafin a aiko su ma ma'asumai ne. Shugaban halitta ma'asumi ne kafin aiko shi, ma'asumi ne bayan aiko shi.
من توبيخه بنهيهم عن تركهم آلهتهم.
Na daga urusta su da cewa sun bar allolin nan nasu.
وما كان يعبد آباؤهم.
Da abin da iyayensu suka kasance suna aikat suna bautawa.
من قبل.
Tun gabanin nan.
ففي إطباقهم على الإعراض عنه دليل على أنهم لم يجدوا سبيلا إليه.
Kaga a cikin gamuwarsu akan kaucewa shugaba sallallahu alaihi wasallama dalili ne a bisa cewa ba su samu hanyar da za su kai masa wannan sukan ba ne. Sun bincika ko ta ina ba hanyar da za a soke shi. Shine ma'asumi kenan fi zahir wal baɗin. Za ka san ma'asumancin annabi sai idan a ce da ta ɓangaren, idan misali a ce a ɓangaren karatu kake irin na zamani, don aka gaya ma ma'asumancin annabi ta nan sai ka gigita. A ce yau ka zama wani farfesa a wani ɓangare daga ɓangarorin ilimi, sai a ce rubuta takarda falle 50 ka zo ka gabatar da ita. Za a gama ba a ci yaranka ba a matsayinka na farfesa wanda ka shekara 50 rayuwarka ta ƙare akan wannan abun. Idan ka rubuta aƙalla a ci gyaranka ya fi sau 50 har ka mutu ba ran da za ka yi daidai wallahi. To malam ya nan gurin a gyara kaza, nan gun ma da kace kaza bai daidai ba, nan gun da kace kaza bai daidai, falle 50 kawai za ka kawo. Duk wanda yake fannin karatu irin wannan ya san wannan bala'in. Ta wannan dalilin za ka ga a kwana ba a yi bacci ba ana karatu, ka sha wahala, amma ka zo gabatar da takarda, ka zo gabatar da makala, a dinga fito da kuskuren da kai ya fi guda 100. To shi kenan sai a ce zo ka kalli Annabi Muhammadu, shi ya zo da ƙur'ani. Tun da izo da shi ba a taɓa cin gyaran wasali ɗaya ba har yanzu, tun jiya har shekaran jiya har yanzu har a busa ƙaho. To shi kuma ya yake a nan alayhi salatu wassalam. To haka haka ta kowane abin da ka ƙware a kansa, je ka lalubi manzan Allah ta nan gurin, je ka same shi ta nan. Kai gwanin iya talifi ne, gwanin iya fito da mas'aloli ne, to zo ka ga shugaba. Shi bai taɓa rubutu ba, Bai taɓa karatu ba, amma duk abin da kake rubutawa da shi ka jingina, za ka iya rubuta wannan abu. To kaji fa, kai ɗan ƙasar Indiya ne kai, kana da awar ƙasar ku ko kyawawa ne, ko kyau ne da ku a duniya. To zo ka ji wanda aka ce kana a zaharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, ablaja, azajja, aqana, mudawwarar wajihi. Je ka ka bincike ƙasar ku, za a samu wanda ya haɗa wannan? Ba za a samu ba, za a samu ba. Duk inda, duk gurin da ka je haka za ka gani. Kwanakin baya an turo a abin nan ƙasa Amerika, ƙungiyar lauyoyi na duniya gaba ɗaya suka yi wani bincike cewa za su ba da wani award na za a yi wani bincike wani alƙali ne tun da ya fara hukunci, hukuncinsa mai kyau, wanda a duniya shi zai ci wannan award ɗin. Suka bincika, suka bincika, sai ga Sayyidi Muhammadu dan Abdullahi. Suka ce shi kaɗai ne zai ci wannan takardar, shi za a bawa wannan award ɗin nan. Shi ne wanda tun da iso ma hukunci bai taɓa kaucewa ba. Shi ne kullum hukuncinsa daidai ne, kullum hukuncinsa adalci ne, bai taɓa zalunci ba. Cewa ma dalla ɗahal Hashimi wa magawa e fasurata wan najmi tulwan wata fahami. To masana ilimin wannan kenan. To haka haka ka je ka bincike gaba ɗayan fagagen rayuwa duka, za ka samu tauraron farko shine shugaba alayhi salatu wassalam. Saboda haka ba ma wai maganar da kafirai su ce ai da kaza yake, na wannan na Allah ne mala.
إذ لو كان لنقل وما سكتوا عنه.
An da hakan ya faru da an ciro, kuma da ba za su yi shiru ba.
كما لم يسكتوا عند تحويل القبلة.
Kamar yadda suka ƙi yin shiru yayin da sanda suka gan shi yana kallon alƙibla ta masallacin Ƙudus, domin nan ne matattarar annabawa. Allah ya ce ya dinga kallon Ƙudus sanda ije Madina, sanda ije Madina. To kuma ran nan sai aka ga yana duban sama, zuciyarsa tana cewa ya fi son ya daina kallon Ƙudus ɗin, ya dawo yana kallon masallacin Makka mai alfarma. To shi kenan a take Ubangiji ya ce kannara ta kalluba waje hika fi samai falan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shidar al-masjidil haram. Ka juya ka dinga kallon masallacin Makka mai alfarma. Ba magana ta kare ba. To da yake ƙarfin jalalar annabi a gun Allah ba na wasa ba ne, sai kuma idawo yake gaya masa ga wata matsala za ta faru kwanan nan, amma in an ta faru ga abin da za ka faɗa. Mutane za su dinga cewa wai ba su gane ba, me kake nufi da wannan addini naka? Da kana kallon can kana bauta wa Allah, yanzu kuma ka daina kallon can ɗin ka dawo nan. Allah ya ce sai ya ƙulu sufaha'u minan nas, wasu wawaye ne nan gaba za su faɗi wata magana. Kaji duk wanda zai gaya wa annabi magana wawa ne, mahaukaci ne, tsinanne ne kuma. To shine sai Ubangiji ya ce da sannu zaka kwanan nan zaka ji suna cewa ma wallahu ma qiblatihim allati kanu alaiha. Ya ka daina kallon Qudus ka dawo kana kallon? Allah ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ka ce da gaba ɗin da yamman duni ne ai, ba wani abu. Sai yaya? To ba wata magana. To kamar yadda ba su shiru ba a nan, to ai da da ya bauta wa gunki ya da sun faɗa.
وقالوا ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Suka ce wai menene yake juyar da su ne gabaran alƙiblar da suka kasance suna duba?
كما حكاه الله عنه.
Kamar yadda Ubangiji ya hakaito daga gare su.
وقد استدل القاضي القشيري على تنزيههم عن هذا.
Alƙali Alƙushairi ya kafa dalili bisa tsarkake annabawa ga barin wannan.
بقوله تعالى.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك.
Allahu akbar! Ayar da ake kafa hujja da ita a bisa gabatar annabi akan kowa. Allah ya ce ka tuna lokacin da na karɓi alkawari daga gare daga annabawa ya Rasulullahi. Wa iza khazna minan nabiyina mithaqahu, ka tuna yayin da na karɓi alkawarin na karɓa daga annabawa, na karɓi alkawarin su. To su waye annabawan? Allah ya ce wa minka, kai ne na farko. Ce wa min Nuhin, sai Nuhu kuma, amma dai kai ne farko. Allahu akbar! Isa shehu ya masa yabo yake cewa a ya awwalan lil awwalina Muhammadu wa Ahmadu Mahmudun bikal hamdu yanbasidu. Kaji ba sai Allah ce wa minka, daga gare ka.
الآية.
Je ka karanci ayar gaba ɗayanta.
وبقوله تعالى.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
وإذا أخذ الله ميثاق النبيين.
Ka tuna yayin da tuna mana ya Rasulullah, tuno sanda sai annabi kaɗai ake wa haka. Shi da yake ya san abu lokacin. Yanzu kai ka san zaman alamu zarri? Ba alamu zarri ba, ka san ran sunanka da taron da aka yi? To matso baya ma, ka san sanda ka fara tafiya? Duk ba za ka rauni ne da mu gaba ɗaya. Amma shi Rabbul Izzati ce yake wa iza khazna misaqa wa iza khadha Allahu misaqan nabiyina. Tuno mana ya Rasulullah sanda na riƙe alƙawarin annabawa. Shi duk ya san lokacin. Ce yayin da na riƙe alƙawarinsu shine lama atainakum min kitabin wa hikimatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Ka tuna yayin da na riki alƙawarin annabawa, misaqan nabi'ina, wa'anda aka yi taron nan da su fa su ne manzanni a sahun farko wanda aka ba su littafi, tunda ce lama atainakum min kitabin wa hikimatin, annabawa a ba su littafi da hikima a tura su gurin mutane, ba manzanni ba ne su? To ko za ka ci gyaran Alkur'ani ka ce me yasa ba a ce misaƙar rusul ba? To ana sane, saboda ita kalmar manzancin ne Allah ya ce zan yi aiki da ita inda nake so. Da ka yanzu ba zan ɗauki kalmar manzancin in ba wa su ma'aikan ba, nabi'i na zan ce musu, saboda idan an jima cewa zan yi sun maja'akum rasulun, to zan ce rasulu akan Annabi Muhammadu kuma in ce da waɗansu rusulu? Ce wallah ba zan faɗa ba. Ce musu zan yi misaƙan nabi'ina. Idan na gaya musu sun zama annabawa, to sai in ce sun maja'akum rasulun. Shi yasa ba zai ce sun maja'akum nabiyyun ba, sun maja'akum rasulun, sannan sai babban manzo na ya zo. La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Wannan aya matsayinta a cikin fifikon annabi da a da'irar risala ya wuce tunanin ɗan adam malam. Duk gashi nan karantawa ake. Shi sa Ubangiji ya kalli mutum a ranar kiyama ya ce da shi wallahi ban gane manzan Allah ba ne, shi sa kaga ban bi shi ba. Waye zai iya gaya wa Allah haka? Bayan yana cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Ni ne fa da kaina na yi wa mutane bayaninsa, in ji Allah a Ƙur'ani. Ba Ƙur'ani ba ma, a ko'ina ma ya yi bayanin annabi. Haka kawai sai a ga sunansa a rubuce a ƙasa. Haka kurin a yanka kabewa a ga sunayensa. Haka kurin a girgije a sama ya rubuta sunan shugaba. Ko duk ba a taɓa gani ba. Haka ne. Allah ƙara masa tsira da aminci. To ya kafa hujja da wannan aya Yace wanda aka faɗi wannan a kansa shi ake da'awar kuma zai zo ibauta wa gunki? Na.
إلى قوله لتؤمنن به ولتنصرنه.
Zuwa faɗinsa da yake cewa la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, za ku imani da shi kuma za ku taimake shi.
قال وطهره الله في الميثاق.
Ya ce, Ubangiji ya tsarkake manzan Allah a cikin riƙon alkawari.
وبعيد أن يأخذ منه الميثاق قبل خلقه.
Ya nisanta Ubangiji ya riƙi alkawari ga manzan Allah gabanin ya halicce shi a nan duniya.
ثم يأخذ ميثاق النبيين بالإيمان به ونصره قبل مولده بدهور.
Sannan kuma ya karɓi alkawarin annabawa da cewa za su yi imani da manzan Allah, za su taimake shi gabanin haihuwarsa ma da dubunnan zamanai.
ويجوز عليه الشرك أو غيره من الذنوب.
Kuma sannan ya zo duniya ya bauta wa gunki tun shekara fiye da miliyan fa. Allah yake cewa summa ja'akum rasulun musaddiqun lima bayna yadayya musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Isa malam duk abin da mutum yake yi ya tsaya ya fahimci menene manufar Allah a cikin lamari. Ƙwarai daga nan mutane za su fahimta in suna da ganewa. Wannan zati na annabi ba abin wasa ba ne. Manzan Allah abin girmamawa ne. Ƙarfin sha'anin annabi ya wuce mutane abin da suke yi a yau. Gaskiya sai dai idan asali ba ku san ma me kuke yi ba. Amma in kun san abin da kuke yi, in an zo ambatan annabi ladabi za a yi. A zo za a yi majalisi a dinga wasa, kuma wasan nan sunan annabi ake faɗa, da da'awar yabansa ake yi. To kana jin fa ƙarfin jalalarsa fa gun Allah. Allah ba ya yadda ko da da'awan me kake yi ka taɓa masa shi, wallahi sai ya karere mutum. Su Usaidu ɗan Hudairu ne fa suka taho su biyu. Ga Sayyida Ummu Salama sahibu shari'at yana magana da ita lokacin yana itikafi, da zo suke magana da Annabi Muhammad. To kuma duhun dare ne, sai suka suna tunkarowa, sai suka ga shugaba ne yake magana da wata, sai suka ja da baya suka tafi. Sai ya ce a je a kira wanda suka zo ɗin nan, ku zo. Suka zo. Suwaye? Mu ne ya Rasulallah. Sai da Safiya ce ko? Sai ce ku zo nan, kun ganta mai ɗaki na ce, Safiya ce. Kun gani sosai, kun fahimta? Eh, mun ganta ya Rasulallah. To ku tafi. Me ya faru ya Rasulallah? Subhanallah, ya za mu zaci wani abu? Sai ce inna shaidana ya jiri min ibn adama majarar dam. Ba ku san shaidan yana yawo a jikin ɗan adam ba? Eh, abin da yasa na kira ku nace ku zo ku gani, kada ya kyatta muku wata ashana ne a zuciyarku, har abada ba za ku shirya da Allah ba. Yasa dan ku fita daga nan ne ku zo ku ganta, mai ɗaki na ce. Ba a yi wasa, wallahi sai ka yi kama kana yi. To mutane sai su ɗauka abin ne wai da sauƙi. Sahabbai ne fa wanda sun ba da ransu ga Allah fa, amma ya ce wallahi suka kyasta wani abu a ransu sai sun shiga wuta. Ka gani, saboda yadda Allah yake son sa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ka sami masa ladabi.
هذا ما لا يجوزه إلا ملحد.
Ba wanda zai ga haka za ta yi shugaba ya bauta wa gunki sai mulhidi masu kangara wanda Allah ya tsine musu albarka a duniya.
هذا معنى كلامه.
Wannan shine ma'anar zancensa.
وكيف يكون ذلك؟
To wai ta yaya ma zai yiwu a faɗi haka ga shugaba a ce nan fa Alƙali Iyad yana magana ne fa akan wai kafin a aiko shi ya yake, shine maganar. Har yanzu kuma a fa akwai waɗanda su a matafiyarsu kai dai ka kama daga sanda ice inni rasulullahi ilaikum, wai ka rabu da sauran lokacin. To mu ba za mu rabu da sauran lokacin ba. In dai shi yayi abu to yarda Allah ne, ko da lokacin risala ko kan lokacin risala, sallallahu alaihi wasallam.
وقد أتاه جبريل عليه السلام وشق قلبه صغيرا.
Gashi ma shugaba, gashi ma taya haka zai kasance bayan mala'ika Jibrilu ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa shakka kalbahu, ya tsaga zuciyar shugaba sallallahu alaihi wasallama sagiran, yana shekarun tasowarsa.
واستخرج منه علقة.
Ya fito da wani gudan jini daga zuciyarsa.
وقال هذا حظ الشيطان منك.
Ya ce wannan shine wani rabo a cikin zuciyarka wanda za a cire shi daga ciki a saka shi a cikin ƙasa.
ثم غسله وملأه حكمة وإيمانا.
Sannan mala'ika Jibrilu ya wanke zuciyar, ya cika ta da hikima, ya cika ta da imani.
كما تظاهرت به أخبار المبدأ.
Kamar yadda dai labaran mafarin manzan Allah suka dinga ƙarfafa juna da shi.
ولا يشبه عليك.
Don haka to amma kuma har yanzu to shikenan an faɗi wannan ga janibin shugaba. To sai kuma masu kangara su je su ce to ba dai da'irar annabta kuke wa magana ba, to bari mu je mu samu wata hujja wacce za mu kayar da ku a kanta. To shi Alƙali ya ce ba wanda ya sai kayar da mu, kowace hujja za ka ɗauko. To shine ya ce kar a zo a yi maka wato a yi maka wani kamfen ko a yi maka wani ruɗanin kai da abin da faɗin Annabi Ibrahim yake cewa.
بقول إبراهيم في الكوكب والقمر والشمس هذا ربي.
Da faɗin Annabi Ibrahim a cikin kaukabu da Kamaru da shamsu, yayin da iga tauraro sai ce haza rabbi. Da tauraro ya tafi ya ga wata sai ce haza rabbi. Wata ita fi rana ta fito ya ce haza rabbi haza akbaru. To yanzu annabin Allah ne fa kake cewa kafin a aiko su ma'asumai ne, amma ga Annabi Ibrahim kan a aiko shi yana cewa da tauraro shine rabbu, ina cewa da wata shine rabbu, ina cewa da rana ita ce rabbu. To.
فإنه قد قيل كان هذا في سن الطفولية.
Sai aka ce to ai hakan ya kasance ne a cikin shekarun tasowa
وابتداء النظر
da mafarin duba da kafa hujja.
والاستدلال وقبل لزوم التكليف.
Tun wannan gabanin afkuwar takalifi ne.
وذهب معظم الحذاق من العلماء والمفسرين.
To kuma kaga hujjar wa'annan masu mai rauni ce gaskiya. To dan ka zo ka ce Annabi Ibrahim dalilin da isa ice da wata shine Allah, ya ga rana ice ita ce Allah, ya ga tauraro ice shine Allah. To kuma ka ce ai dan a shekarun tasowa ne. To ai maganar da ake maka ai su annabawa ma'asumai ne kafin a aiko su. To kaga wannan hujjar da suka faɗa ba ta zauna ba. Yawwa, ba ta zauna ba, saboda ai ba za a ce a shekarun tasowa ba. Shi shugaba alayhi salatu wassalam lokacin da Bahira ya ce ina so in maka tambaya, amma Ka bani ansa dan muqam dan darajar Lata da Uzza. Sai ce ba zan taba ansa ma ba, saboda ba abin da nake ki a duniya irin Lata da Uzza. Ni aikin ma da aka aiko ni in shafe su daga doron ƙasa. To shine magana. To yanzu kaga wayannan ba su ba da ansa ba. Kwace a shekarun tasowa ne, ai magana shekarun tasowar ake dama cewa su dukansu na Allah ne. Ita maganar da ice haza rabbi, haza rabbi, haza rabbi, Ubangiji yana cewa kuma walam yakun minal mushrikina wa ma kana minal mushrikina, shine ma malamin da'irar yan tauhidi gaba ɗaya. To da haka yanzu wannan ansa ba ita bace.
إلى أنه إنما قال ذلك مبكتا لقومه.
Wasu suka ce a'a, ai yana mai faɗa ne, yana mai urustawa ga mutanensa.
ومستدلا عليهم.
Yana mai kafa musu dalili.
وقيل.
Yana kafa musu dalili ya ce wannan shine Allah. Can sai aka wayi gari rana ta fito ba a ga tauraro ba. To dama yanzu Allahn disashewa yake ba a ganinsa. To kaga ya jefa su wata da'ira kenan. Sai ga kuma wata ya fito, sai ya ce haza rabbi. To yanzu wancan tauraro an gama da shi, ku tafi ku ƙara tunani kenan, zai kamata a ce wannan Allah ne? Tun daga wani juye-juye ina samunsa, in dare ya yi ya samu ƙarfin fitowa, in rana ta zo ta matse shi, ta shafe shi. Wani irin Allah ne wannan? Ya kafa musu wannan hujjar. Da wata ya fito ce haza rabbi, shi ma can rana tana fitowa aka neme shi aka rasa. Aka zo kwanakin mihaƙu, daren ƙarshe, ina wata yake? Babu shi kwata-kwata ma ba a gan shi ba. Da dama ya ce la uhibbul afilina, wani irin alloli ne wannan masu faɗuwa? Kuna nan kuma a gaba kwanan ba, wannan ba Allah ba ne. Ya ga rana ita ma ya ce Allah ce. To duk aka ce ya saka wa mutanensa wani tunani ne, wani karatu yake biya musu. Ƙwarai.
Wakila.
Kamar tambayar da abin nan wannan kafiri ya yi, Ubayy bin Khalaf, ya ce a tafi da yake su annabawa sai dai su yi ta ƙoƙari da kansu. Shi ku shugaba halara ce take magana da yaransa. Shi kaga zuwa suka ɗauko a jabu zanab, ƙashin ragowar ƙashin da yake saura idan an binne mutum, ɗauko shi da ku je ku kai wa Annabi Muhammad, ya ce wai za a tashi alƙiyama. Ku gaya masa ku ce waye isa ya tashi wannan ƙashin, ku je ku kai masa wannan. A gaya wa manzan Allah ƙashin ɗan adam ne ya cinye gaba ɗaya saura nan. Ana so shugaba ya ba da bayani ta ya za a yi wannan ya tashi. Shi Ubai ɗan Halaf yake tambayar Annabi. Aka zo aka gaya wa shugaba gashi wai ka yi bayani, waye zai iya raya wannan, ka ce wai za a tashi. Ce man yuhyil izama wa hiya ramim, waye zai halicci wannan kashin? Sai Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulallah, ƙul, gaya musu. Ba za a ƙyale shi bayani ba dan ba abokan zancensa ba ne. Allah ya ce ka gaya musu yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya halicci kashin sanda ba shi, shine zai halicce shi yanzu bayan ga ma alama gashi ma yanzu. Ka gaya masa sanda babu shi ma ni na yi shi, to da na yi shi bayan ya zama haka ne dawo da shi zai mun wahala. Allah ya ce a gaya wa, a gaya mar, har yanzu dai an sa bata fito ba. To shi kaga Allah ne ke gaya masa ya ce kaza, sauran annabawa ko zai ce ku ta bugawa da su, ku ta bugawa. Shi ko yanzu shugaba za ka ji Allah ya ce na ji fa an ce kaza, to kakai magana kaza za ka ce.
Nan a cikin Qur'ani, yas'alunaka an kaza wa qala kaza sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahu ma qiblatihim allati kanu alaiha. Allah ce qul, gaya musu, ka faɗa. Shi abin da zai faɗa Allah ne ke gaya mar. Wannan martaba sai annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقيل معناه الاستفهام الوارد مورد الإنكار.
Wata maganar aka ce ma'anarsa shine al-istifhamul waridu, wato tambaya ce wacce take zuwa a magangarar inkari.
والمراد
Abinda Annabi Ibrahim yake nufi,
فهذا ربي.
yanzu a ganinku wannan tauraron Allah ne? Kamar tambaya yake, tambaya ce, sai ce haza rabbi, wannan ne ubangijin?
قال الزجاج.
Azzajjaju ya ce,
قوله وهذا ربي أي على قولكم.
faɗinsa da ice haza rabbi, ai a bisa faɗinku wannan shine ubangijin.
كما قال.
Kamar yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
أين شركائي.
Ka gani, sai ce da kafirai, aina shuraka'i allazi, aina shuraka'i, aina shuraka'i allazina kuntum tazumuna, ina abokan tarayyar tawa da kuke cewa ina da abokan tarayya. To da Allah ya ce ina abokan tarayyar, ma'ana yana nufin dama ina da abokin tarayya ne? Ba shi da abokin tarayya. To kamar magana Annabi Ibrahim ne, yanzu wannan shine ubangijin?
أي عندكم.
Ai a gurinku.
ويدل على أنه لم يعبد شيئا من ذلك ولا أشرك قط بالله طرفة عين.
Kuma yana nuna cewa Annabi Ibrahim bai taɓa bauta wa gunki ba, bai taɓa shirka da Ubangiji ba daidai da ƙiftawar gani.
قول الله عز وجل عنه.
Shine faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da ya faɗa ga Annabi Ibrahim.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa ga ɗan uwan mahaifinsa Azara da shi da mutanensa ice me kuke bautawa ne?
ثم قال.
Sannan ya kuma cewa,
أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Ku bani labarin abin da ko kasance kuna bautawa ku da iyayenku tun na da can.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Dukka ababen ƙina ne su, Allah kaɗai nake bautawa.
وقال.
Kuma ya faɗa,
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Yayin da Annabi Ibrahim ya zo wa Ubangijinsa da zuciya lafiyayya wacce ba a taɓa bautar gunki da ita ba, wacce ta kuɓuta daga shirka.
أي من الشرك. وقوله.
Da faɗin Ubangiji a kan sha'anin Annabi Ibrahim.
واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Addu'ar da Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji na, ka nesanta ni da ni da ‘ya'yana da dukkan zuri'ata, anna abu dal asnama, da kar mu bauta wa gunki. Allah kar ka sami bautar gunki. In ji Annabi Ibrahim yake roƙon Allah a matsayin da za a ƙabalta shi da Annabi Muhammadu. Shi kuwa Ubangiji ya ce, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Shine a muƙabalin faɗin Annabi Ibrahim, wa junubni wa bani anna abudal asnam, ka nesanta ni da yan zuri'ata da kar mu bauta wa gunki. Wannan shine shugabanmu alayhi salatu wassalam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka sa muna da babban rabo a cikin yi masa hidima. Allah ka sa mu ƙara imani da shi, ka sa sansa ya je jallin da kake so a so shi, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.